السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci na 1311 ko road 1311, bayan dogon hutu na babbar sallah da Allah subhanahu wata'ala bai nufe mu da dawowa ba sai yau, cikin wannan karatu na littafin Ashifa fi tarifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wanda yake bayanin wato ainihin filla-filla dangane da haƙƙoƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin a san shi, a san matsayinsa. Bayan haka sai a yi masa biyayya dangane da abin da ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. A darasin da za mu tashi yau shine darasi na 23 a cikin derin darussan da muka fara. Yau kuma wato ainihin Asabar 18 ga watan Muharram shekara ta 1445 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda hakan yi daidai da 5 ga watan 8 shekara ta 2023 shekarar miladiya. Muna cikin wato ainihin sabon fasali za mu shiga da ke magana akan fasaha na harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin balaga da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa sallallahu alaihi wasallam. Kafin na raqmu safa 70, shafi na 70 daidai, shafi na 70 daidai. Kafin haka ina son yi amfani da wannan dama in ji hankalin kaina da yan uwa masu albarka dangane da abin da muke ciki a wannan ƙasa tamu na wahalhalu. Kamar yadda ko ina dai kaji zaka ji ana faɗan wahalhalu, waɗanda suke da kuɗi suna cewa suna shan wahala, waɗanda ba su da shi ɗin ma haka, waɗanda suke aiki zaka ji suna cewa tsada ta yi yawa, waɗanda ba su aiki ma haka, 'yan kasuwa babu wanda aka bari a baya. Saboda haka abin da nake tunatar da kaina da 'yan uwa masu albarka, ba abin da zai fitar da mu zuwa ga wannan sai komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah subhanahu wa ta'ala shine mai azurtawa kuma shine mai bayar da zaman lafiya, kamar yadda kike shine mai bayar da komai da komai. Saboda haka abin da nake so in ja hankali na shine mayar da raja'inmu da tsammaninmu da kwaɗayinmu gaba ɗaya ka cokam ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya zama cewa yarda da Allah da kuma yaƙini a zuciyarsa cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mai samar da komai, lallai duk lokacin da koya aka rayuwa Allah zai samar maka abin da zaka rayu, to mutum ya riga da ya huta. Wannan shine abin da ya kamata mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana akwai kurakurai da muke, mutum sai ya ringa jin cewa idan ina tare da su wani ai zan samu, ko in wani ya samu mukami zan samu, ko in su wani suka rasa mukami ba zan samu ba, ko kuma wani abu makamancin haka. Ko mutum ya ringa jin dabarunsa za su ringa sa ya samu wani abu, wannan ya kai ga mutum zuwa ga faɗawa ma cikin abin da Allah subhanahu wataala baya so ta fuskar nema din. Saboda haka komawa ga Allah da mayar masa da al'amari da jin cewa babu wanda ya iya sai shi, wato shine babban makami da kuma mafita da za mu sama wa kanmu a wannan yanayi da muke fuskanta na rayuwa. Wani daga cikin magabata an yi masa magana akan tsadar rayuwa, abubuwa sun yi tsada a kasuwa, sai yake cewa ai wanda ya azurta mu lokacin da abin yake arha har yanzu yana nan shine Allah, kuma zai ci gaba da azurta mu. Saboda wannan yana gwada mana yaƙini na cewa sun san cewa Allah shi yake yin komai. Ba wai ina cewa hukumomi suna yin abin da ya kamata ba ne, a'a, akwai gazawa daga ɓangaren hukuma, lalle akwai gazawa, ma'ana da abin da aka ba wa ƙasar nan na arziki ana yin amfani da shi yadda ya kamata, watakila da za mu samu sauƙi. Amma muka dawo ɗaya ɓangaren mu ma sai mu kalli kanmu, mu kalli halayenmu da kuma yadda muke rayuwa tsakaninmu da Allah subhanahu wataala, da kuma yadda muke rayuwa tsakaninmu da al'umma wanda Allah ya kaddara za mu rayu tare da su. To mutum ya kalli wannan, kowa yau kansa hisabi, muka koma ga Allah sai mu samu sauƙi. Ba abin da kuma zai taimake mu kamar yawan istighfari. Istighfari, mutum ya yawaita istighfari safa da yamma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya laifi, In ma yana yi, an ce masa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk, har zuwa ƙarshe. Duk abin da zai yi da abin da zai yi nan gaba da duk an gafarta mishi. To amma duk da haka ya ce yana istighfari sama da 100 a yini, ko yana istighfari 70 ko 100 a wani hadisin a yini, sallallahu alaihi wasallam. Ina kuma ga mu, idan ka zaunar da mutum ka ce mishi daga gari wayewan gari zuwa faɗuwar rana za ka iya lissafa zunuban da kai, ba kowa ba ne zai iya lissafawa, saboda watakila shagala da muka samu kanmu a ciki. To kaga ashe mu ne muke da bukatan istighfari. Istighfari dalili ne na samun arziki da yalwa. In muka kalli Alkur'ani mai girma, a wurare da yawa annabawa sun yi bayani akan mahimmancin istighfari. Annabi Nuhu alaihi salam yake cewa daga cikin abin da yake faɗa, yana ce musu ku faqultu astaghfiru rabbakum, sai ce me? Innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Nace da su ku yi nemi gafaran Ubangijinku, domin shi mai yawan gafara ne, zai saukan muku da ruwan sama, zai kare ku da dukiyoyinku da 'ya'yayenku in kuna istighfari. Haka Annabi Hudu alaihi salam, haka da al'amuran suke. To in mutum yana istighfari, ni ina yi, wani ma yana yi, wancan suna yi, maza suna yi, mata suna yi, kowa yana hararo zunuban da yake, yana istighfari da nufin cewa ba zai sake ba. To Allah in ya tausaya mana, sai kaga al'amura sun zo sun yi mana sauƙi, sai ya kawo mana ma shugabannin da za su tausaya mana, subhanahu wataala. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Saboda haka babban abin da nake so in ji hankali akai shine abin da ke da alaka da tauhidi. Kullum ya zama alakan mu da tsammanin mu a wajen Allah shine yafi yawa. Eh, dan adam zai iya zama dalilin ka samu wani abu, amma ka ji a ranka Allah shine yake providing, shine yake samarwa, shine mai azurtawa. Yaƙinin ka ya koma ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine abin da ya kamata mu yi. Idan muka kalli rayuwar mu, wane ne a cikin mu ya damu da ya yi salloli a cikin jam'i guda biyar kullum, ta yadda in ya rasa guda ɗaya zai ji damuwa? Ba su da yawa a cikin al'umma. Wane ne ya damu da in bai yi zikirin safe ba sai ya rama, in bai zikirin yamma ba sai ya rama? Wane ne ya damu da ya kyamun laili ko azumin nafila ko yawan sadaka ko istighfari? Kaɗan ne daga cikin mutane suka damu da mai maki shiga cikin aljihunsu ko bakinsu, shin Allah yana son wannan, halal ne ko ba halal ba ne? Bal ma yanzu a wurare da yawa idan kana maganan kaza haram ne, kaza halal ne, sai a ringa ganin kamar baka waye ba. To kaga wannan yanayi ne wanda yake mai hatsari, wanda ya kamata a ce mun gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim alaihi salam an jefa shi cikin wuta, wuta tana gata nan zai ƙone ya zama garwashi. Malamai suna bayarwa a hikaya, suka ce annabi mala'ika Jibril ya zo masa, yake ce masa yana buƙatar taimako ne, sai ya ce eh, ina buƙatar taimako, amma ba a wajen ka ba, a wajen Allah. Saboda yaƙini, ya san cewa Allah, mala'ika Jibril shi ma halitta ne, ba abin da zai iya masa. Sai ce amma ilaika fala, ina da buƙatar taimako amma ba a wajen ka ba. Nan take Allah ka masa ɗauki. Saboda kalli girman tauhidin, yana cikin hatsarin da sakan ɗaya watakila in ya ƙara zai iya ƙonewa kurmus. Kuma mala'ika Jibril ya shigo ya ce masa gashi gashi, ya ce masa a'a, ai ina neman taimakon Allah ne subhanahu wataala. Shikenan kuma Allah subhanahu wataala sai ka masa ɗauki. To haka duk lokacin da mutum ya shiga cikin damuwa, wanda zaka fara tunawa shine ka tuna Allah subhanahu wataala. Shi yasa aka hana laya, shi yasa aka hana guru, aka hana duk wani abu wanda in wani abu ya same ka ba za ka tuna Allah ba, za ka tuna abu, sai aka ce shirka ne. Saboda duk wanda ya tuna Allah, to Allah kuma zai kawo masa me? Zai kawo masa wato ainihin mafita nan take. To ku kalli yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya samu wato ainihin mafita, wanda in za mu ba da misalai irin waɗannan suna da yawa, wanda Allah subhanahu wataala ya kawo bayansa wato ainihin mafita. Saboda haka yamma masu albarka, mu yawaita istighfari da komawa ga Allah subhanahu wataala. Kuma kaɗan da mutum yake da shi, akwai mutanen da kafi su, mutum ya ƙoƙari ya ɗan gutsura ya ba wasu, sai kaga ana samun sauƙi. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu, ya mana muwafaka zuwa ga abin da shi ne zai yarda da shi. Malai ce alfaslul khamis, fasali na biyar, fasahatu lisanihi wa balaghatuhu sallallahu alaihi wasallam, fasahar harshensa da kuma balagarsa a cikin magana sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wannan fasalin abin da zai faɗa kenan bayan mun gama fasalin da ke magana akan tsafta irin tashi sallallahu alaihi wasallam. Fasaha ta magana, ta yadda zai yi wa kowa maganan da zai fahimta. Idan ya maka magana ba ga bukatan ka ce da shi me ka ce, saboda bai faɗa da ƙarfi ba. Sannan ba za ka ce ya cika maka kunne ba saboda ya yi magana fiye da bolan ɗin da kake buƙata, saboda fasaha da iya magana da mutane sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah ya maimaita magana, ba wai dan ba a fahimta ba ne ko kuma dan ba a ji ba ne ba, a'a, yana so a haddace ne, sai ya maimaita so uku, kamar yadda Bukhari ya kawo a cikin Kitabul Ilmi a cikin littafinsa Sahihul Bukhari. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa fasaha ta magana. Al-Imam Al-Qadi Iyad yake cewa Wa amma fasahatul lisan, amma fasahar harshe, wa balagatul qawli, da kuma balaga ta magana, balaga ta zance, faqad kana sallallahu alaihi wasallam min dhalika bil mahalli al afdal. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance daga cananka a mahalli mafi falala, mafi girma. In dai ana maganan fasahar harshe ne da kuma balaga ta magana, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a mahalli wanda yake mafi falala sallallahu alaihi wasallam. Ko zaka ta kallo a cikin hadisansa, kamar yadda za ka mana misali nan gaba, ka je yana cewa Allahumma ati munfikan khalafa, Allahumma ati mumsikan me talafa. Haka zaka ji farkon zancen da ƙarshen sa yadda yake tafiya a daidai a daidai. Ko fa in istamta'ata biha istamta'ata biha wa biha, sai ce me iwajun, yana magana akan mace. Ko yana cewa fa in zahabta tuqimuha kasartaha wa kasruha talaquha. Haka zaka ta gani a cikin hadisan sa maganganu masu hikima da yawa. To shi sa yake cewa in dai fasahar harshe ne da balaga ta magana, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana a mahalli mafi girma a haka. Wal mawdi alladhi la yujhal, da kuma bigire wanda ba a jahiltansa. Mana duk wanda ya tsaya ya kula ya lura zai gane cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fasahar harshen sa da kuma balagar maganarsa to ba a jahiltanta, abu ne wanda yake na musamman. Salasata tabi'in wa bara'ata manzi'in, zaka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ɗabi'a mai daɗi wajen magana. Magana in yi magana zaka ga maganar ɗabi'a ce mai daɗi, ma'ana maganarsa ɗabi'a ce kuma zaka ji magana tana da daɗi. Wa bara'ata manzi'in, sannan yana da tsere sa'a wajen ciro magana. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ciro magana zaka ga maganar ba ta ainihin babu wanda zai iya irin wannan ciro irin wannan magana din sallallahu alaihi wasallam. Sannan salasatu tabi'in, abu ne wanda yake na ɗabi'a, babu takallufi a cikin maganarsa. Ma'ana idan mutum yanzu zai yi turanci ko zai wani yaren da watakila ba nashi ba ne, sai yana tunanowa ya ɗauko wancan kalman ya jona don ya ba da ma'ana. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana ne da ɗabi'arsa kawai, baya buƙatan ya tsaya ya tunani ya ɗauko wancan kalman ya haɗa. In ya tashi yin magana, magana kawai zai yi mai kyau kuma kowa ya fahimta sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Sannan kuma wato ainihin da kuma ijaza maqta, wato ainihin yankakken magana, wato ainihin maqta'i wanda yake ijaz takaitacce, ma'ana zai iya faɗan magana dunkulalliyar magana a taƙaice, amma za ka ga tana da fasaha ko tana da ma'ana mai yawa mai faɗi wanda tana buƙatan in aka zo aka za a yi sharhi tana da magana, tana da faɗi da yawa. Sannan wa nasa'ata lafzin sallallahu alaihi wasallam, sannan yana da tataccen lafazi, za ka ga lafazinsa tatacce ne kamar an sa rariya an tace in yana magana. Wa jazalata qawlin sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana da wato ainihin zance wanda yake lafiyayye mai kyau, wasihata ma'anin, da kuma ma'ana wanda suke ingantacciya in yi magana sallallahu alaihi wasallam. Wa qillata takallufin, sannan akwai ƙarancin takallufi, ma'ana kakare ka kakalo abu kafin kai magana, ka kakaro wancan ka hada da wancan, ba shi da wannan. Yana magana ne daga salika da kuma ɗabi'a sallallahu alaihi wasallam. Yace utiya jawami'il kalim, an bashi dunkulallin kalmomi. Jawami'il kalim ko jawami jam'u jami ko, an bashi dunkulallin kalmomi sallallahu alaihi wasallam, domin ya sha faɗa ke cewa utitu jawami'il kalim, an bani dunkulallin kalmomi. Sai ka ji a cikin addu'a kai ta fama ka ce Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, Allah duk abubuwan da kake so kai ta daga hannu kan har ka manta da wani. Sai manzon Allah ya koya mana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Shikenan in kai wannan addu'ar kana hararo bukatunka, komai ya shiga. Baka buƙatar sai ka ta lissafa Allah ka bani lafiya, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani iyali nagari, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kaza. A'a, in ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, duka wannan sun shiga. Domin duk abin da kake nema a duniya malaman tafsiri sun fassara fid dunya hasana da shi, abin da kake nema a lahira kuma an fassara fil akhirati hasana da shi. Shikenan idan kai addu'a rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, kai amfani da addu'a jami'a. To kaga wannan yana daga cikin jawami'il kalimi kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ya faɗi hadisi ko wata magana suka ga hadisi ɗan gajere sai a yi ta sharhi, a yi ta sharhi, a yi ta sharhi, ana fitar da hikimomi da bayanai ƙarƙashin dunkulallen magana. Hakanan aka zo wajen zikiri, haka nan aka zo wajen ibada sallallahu alaihi wasallam. A matar manzon Allah Ummul Mu'minin Juwairiya An yi sallar asubahi, shahararriyar kissa, ta zauna tana ta lissafi da wani abin lissafi, tana ta ambaton Allah, tana azkar. Manzon Allah ya fita ya barta. Can bayan hantsi da ya dawo sai yake ce mata, tun da na tafi kina nan kina ambaton Allah? Ta ce eh. Ce ai bayan na rabu da ke na faɗi wasu kalmomi da za a auna su da abin da kika faɗa tun ɗazu har zuwa yanzu nan, da kalmomin nawa sai sun rinjaye su. Ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, so uku. Yace inda zaki faɗi wannan da ya isan miki duk abin da kika faɗa tun daga sallar asuba har zuwa yanzu. Kalli zikiri wanda yake dunkulalle daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan wannan shine abin da yake cewa utitu jawami'a al-kalim wa khussa bi bada'i al-hikam. Sannan an keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hikimomi ƙayatattu, hikimomi waɗanda suke ƙayatattun hikimomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da su wajen magana. Wani lokaci zai kalli mai tambaya, in ya tambaye shi sai ya bashi amsa. Wani zai zo ya irin tambayar sai kuma ya bashi wata amsa daban. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ko? So da yawa wani zai ce masa ka buga min wani abin da in na je lahira zan tsira, sai ya ce masa kar ka yi fushi. Kai mun wasiya, sai ya ce masa kar ka yi fushi. Kai mun wasiya, ya ƙara ce masa kar ka yi fushi. Ma'ana ya hangi cewa fushi ne zai iya cutar da shi. Wani kuma sai a ce masa kai wani abun daban. Kaga duka wannan yana daga cikin bada'i na alhikam, hikimomi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani balarabin ƙauye zo ya tambaye shi ya ce masa yaushe ne tashin alkiyama? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa me ka tanadar mu tashin alkiyama? Ka gani bai ce masa gobe ba ne ko jibi ba ne, a abin da yafi muhimmanci ba yaushe ne tashin alkiyaman ba, me za ka aikata kafin tashin kiyaman ta zo. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai amfani da uslubul Hakim, sai mayar da shi da ma tambaya yayi waɗanne ayyuka zan yi na tsira a ranar tashin alkiyama. Duka wannan yana daga cikin bada'i alhikam na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ullima alsinatal arab, an sanar da shi harsunan larabawa gabaki ɗinsu. Duk wani balarabe ko na birni ne ko na ƙauye ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya lafazinsa, ya iya lahajarsa. Ana kiran abin da lahaja ko duka ya iya, an sanar da shi wannan. Saboda haka idan ya san cewa su wane da su wane ne a wuri da yake yin lecture ko yake wani bayani, to zai ringa amfani da kalmomin da su wane da su wane za su fahimta. Domin idan misali muka ɗauki Hausa ko Fulatanci misali ko wasu yaruka da suke sun shahara, zaka ga suna da lahajoji da yawa. Wataƙila idan ba Kano ya zo ya yi kananci sosai, idan lafiyayyen ba Sokoto yana wajen, sai ka samu kwata ko kuma wasu kalmomi suna sai ya nemi fassarar su an fassara mishi, saboda bai iya lahajan ba. Abinda ba Kano yake faɗan wani abu daban, shi kuma abin da wanda Sokoto yake faɗan wani abu daban. Ba Kano zai ce maka tsumma, sai ba Sokoto ya ce maka ragga. Kaga in ka zo ka ce ba Kano ragga, sai ta kallon ka, bai sani ba. Idan ka zo ka ce ba Sokoto tsumma, in dai ba na cikin birni ba ne, shi ma bai sani ba, shi ragga ya sani misali. To kaga wannan shine bambanci na harsuna misali. In ka zo ka ce zakatul fitr, zakar fidda kai, haka ba Kano zai ce maka. Shi kuma ba Sokoto sai ce kuma zakar kono, ko haka zai ce maka. In ka ce mai yankan farce, da Allah zo ka yanke mun farce na, ko to shi a wajen ba Sokoto wai ka yanke mun yatsa take wannan, ka gani ko? Amma shi ba Kano a wajen sa shine wannan dai farcen, wannan abin da ake datti ne, shine abin da ake nufi. To kaga wannan lahajoji kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi harsunan Larabawa gabaki ɗayansu. Shi yasa ya iya communicating da dukkanin Larabawa a Qur'ani. Fa kana yukhatibu kulla ummatin minha bilisaniha, ya kasance yana zantar da kowace al'umma minha daga cikin Larabawan bilisaniha, da harshenta, da irin lahajanta da za ta fahimta, sallallahu alaihi wasallam. Wa yuhawiruha, sannan yana ba su amsa bi lughatiha, da yarensu, sallallahu alaihi wasallam. Idan suka zo suka yi masa tambaya, in ya gane wani dan kabila kaza ne, sai ya ba su amsa da irin kalmomin da suke amfani da su. Wa yubariha, sannan yana wato ainihin sallallahu alaihi wasallam yana wato ainihin musu mu'arada, yana musu wuce iyaka da ƙwarewa fi manza'i balagati, a cikin macira ta balagar su waɗannan yare ɗin, a cikin macira na balagar waɗannan yare. Duk abin da yake mai balaga ne a wajensu, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai musu maganan da sai ya ji su ji ya tsere su, ya wuce su, ya fi su sanin ma abin da suke nufi din. Domin ɗan adam idan ka san wato ainihin idan ka san yarensa ko kuma lahajansa ko kuma wani abu da in kai bayani zai saurin fahimta, to zai fi kusanci da ke, zai fi sauraron ka, saboda wannan ɗabi'ar ɗan adam kenan. Hatta kana kathirun min ashabihi, har da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance yas'alunahu, suna tambayansa, fi ghairi mawtinin, a wurare da dama ba wuri ɗaya ba, an sharhi kalamihi, da ya musu sharhin wani zance in ya faɗa, wa tafsiri qawlihi, da kuma tafsirin zancensa.
Domin wani lokaci in yayi mulahaza ya ga akwai wasu larabawan da ba larabawan da inda yake rayuwa ba ne, in ya zo yin bayani sai ya amfani da kalmomin da za su fahimta. Wannan sai ya sa kuma wasu daga cikin larabawan da suke tare da shi su tambaye shi me ma'anan kaza da ka faɗa, me ma'anan kaza da ka faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Sai ke ta man ta'ammala hadisahu, duk wanda wato ainihin ya lura da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa siyarahu da kuma tarihinsa, irin tafiye-tafiyensa da rayuwarsa gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama, alima zalika, lalle zai san haka, wa tahaqqaqahu, kuma zai tabbatar da wannan bayanin da Imamu Al-Qadi Iyad ya faɗa. Duka wannan shimfiɗa Imamu Al-Qadi Iyad yake yi kafin ya zo ya ba da misali da irin waɗannan kalmomin da yake nufi. Yace walaysa kalamuhu ma Quraish wal Ansar, zancensa tare da Quraishawa da Ansara mutanen Madina, wa ahlil Hijaz da mutanen Hijaz, wa Najd da mutanen Najd, to zancen da yake musu bai kasance ba ka kalamihi, kamar irin zancen da yake yi ma'a Dhil-Mishar, tare da shugabannin ko kuma kabilar Dhil-Mishar. Ma'ana yanda yake yi wa magana da mutanen Madina ko mutanen Makka ko mutanen wannan yankin na Hijaz ko mutanen Najd can wato ainihin Riyadh kenan a wancan lokaci, to irin yanda yake musu magana tun da lajarsu tana da kusanci da juna, ba irin maganan yake yi ba da wato ainihin Dhil-Mishar, wato ainihin Dhil-Mishar, wato ainihin su waɗannan kabila na Dhil-Mishar, wata kabila ce a Yemen, Alhamdani. Sannan wa tsifatan Nahdi da kuma ɗifatan Nahdi, su ma dai kabila ne. Maganan da yake musu ya musu magana irin yaren su wanda za su fahimta. Wa Qatan ibn Harisa al-Ulaimi da kuma Qatan bin Harisa al-Ulaimi, su ma irin zancen da yake musu ba irin zancen da yake wa Qurayshawa da Ansarawa da sauransu ba ne. Ma'ana yana zantar da su, yana musu magana da irin yaren da za su fahimta sallallahu alaihi wasallam. Hakanan al-Ash'ath bin Qais, hakanan Wa'il bin Hujr, wani shugaba ne, Wa'il bin Hujr al-Kindi wani shugaba ne shi ma na wato ainihin can Hadramaut. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba mishi magana, sai ya mishi magana da wasu kalmomi wanda wasu wanda ba a can suke rayuwa ba sai su ringa jin kama ana zaurance, alhalin kuma larabcin ne ake, an yi amfani da kalmomin da wancan za su fahimta ne. Wa ghairim da kuma wasu su dai min aqyali Hadramaut, na daga shugabannin Hadramaut, wa mulukul Yemen da kuma mutanen sarakunan Yemen. Ma'ana duk waɗanda aka lissafa yawancin su suna yankin Yemen ne, kabilu ne na Yemen ko kuma sarakuna waɗanda suke ƙasar Yemen. Domin Hadramaut shi ma yanki ne a Yemen, wa mulukul Yemen da kuma yake sarakunan Yemen ɗin kenan. Sai Imam al-Qadi Iyad zai kawo misali, duk da a cikin misalan da ya kawo wasu daga cikin hadisan malaman hadisi sun yi magana a kansu, amma dai ya kawo misali. Wanzur kitabahu ila Hamdana, kalli littafin da ya rubuta wa shi Hamdana, shine al-Mishar al-Hamdani, domin yanda ya jero su haka kuma zai kawo bayanin su a jere. Ma'ana kalli littafi ko wasiƙar da ya rubuta wa Hamdana, yake ce musu inna lakum fira'aha, haƙiƙa ku ɗin ku Hamdana, yana gaya musu sharuɗan zama da za su yi ƙarƙashin shi sallallahu alaihi wasallama. Sai ke cewa kuna da fira'aha, kuna da tuddan ƙasa, duk inda yake da tudu to naku ne, shine fira. Kaga bai amfani da wasu kalma sananne, sai amfani da fira, tuddan ƙasa. Ma'ana za ku iya noma shi ko ku kiwata dabbobinku ko ku duk abin da kuke so naku ne. Da kuma wa wihataha, sannan wato ainihin ƙasa mai taushi ma taku ce saboda noma ko wani abu. Wa azazaha, wato ainihin da kuma ƙasa wadda take a fantsauri ake cewa ko ƙasa wadda take mai fantsauri ita ma taku ce. Sai ke cewa ta'kuluna ilafaha, sannan za ku ringa cin karmamin wannan ƙasar, ilafaha ma'ana karmaminta, abin da dabbobi za su iya ci kenan. Wa tar'una afa'aha, sannan za ku ringa kiwon dabbobinku da afa'aha, zarman ɗinta, wata shuka ce. Sai ki cewa lana min dif'ihim wa siramihim ma sallamu bil mithaqi wal amana. Ma sallamu bil mithaq, muddin dai suka miƙa wuya da alkawari, wal amana da amana, to lana min dif'ihim wa siramihim, mu kuma muna da wato ainihin raƙuman su da kuma dabinan su, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kamar sharadi ya rubuta musu na za su zauna a ƙarƙashin sa cewa kaza naku ne, kaza kuma naku, kaza kuma namu ne. In dai kun yarda da alkawari da wannan abin da aka rubuta muku din, za ku zauna ƙarƙashin gwamnatin musulunci, to ga dokokin. To amma kalli yadda aka yi amfani da kalmomin, an yi amfani da fira'aha, wihataha, azazaha, ilafaha, afa'aha, ko min dif'ihim wa siramihim, wanda duka waɗannan suna da sunaye daban a larabcin da aka saba ji, amma su waɗancan mutanen ba su san larabcin ba, ko kuma ba su iya shi ba, ko kuma aka gaya musu watakila za su ga kuma ba amfani da hikima ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Sai yake cewa a cikin littafin da ya rubuta dai na Hamdan, yake ce masa walahum min as-sadaqati ath-thalbu wan-nabu.
Sannan daga cikin sadaka ko zakka suna da athalbu, dabba wanda take mai shekaru, wannabu, da kuma mai maya da fira wanda haƙorinta ya zube kenan, wal fasiru, da kuma matashin raƙumi, wal faridu addajinu, da kuma wato ainihin raƙumi wanda yake addajin, sabagiji, wanda yake yana shiga cikin gida, ƙarami ne, an saba da shi. Wal khabshul hawari, da kuma wato ainihin rago wanda yake mai farar fata ko mai kyalli ko kuma lafiyayye. Kaga alkabshul hiwari, kabshu dai dama an san shi. Sai ce wa alaihim fiha, yana gare su a cikin wannan cikin dabbobin, asaligu, wato ainihin bijimi, wal qarihu, da kuma goga, shine lafiyayyen raƙumi. Wannan shi ma nasu ne, inji manzon Allah. Bana ana magana lokacin da za a ba da zakka ko kuma wani abu makamancin haka. To kaga a cikin wasu kalmomi ne masu wahala wanda a nan ma sai da aka tafassara su a ƙasa, wanda ko a zaure in ka ji ana maka bayani ba lalle ba ne ka riƙe, sai dai in kana ɗan rubutawa ka riƙe ka haddace, domin kalmomi ne wanda baka saba jin su ba, wanda kuma za su ƙari mutum a lugha ɗin shi. Mutum ya duba kamus zai ga ma'anonin su da yawa. Wannan kaɗan daga cikin fasaha da kuma hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yadda yake iya communicating da dukkan wani wasu ƙabilu na Larabawa su san cewa dai an aiko shi zuwa gare su gabaki ɗayan su sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu, ga wani misali kuma irin zancen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi li nahadin, wata kabilar kuma daban, su ma dai kaman in ba na manta mutanen kabila ce daga Yemen su ma, na'am. Yake ce musu Allahumma barik lahum fi mahdiha, Allah ka sanya musu albarka a cikin nonon su wanda yake tsantsan nono lafiyayye da ba cuɗanya shi da kuma ba, shine mahad. Kaga bai ce laban ba. Wa makhdiha, da kuma nono wanda yake an cakuɗa shi, ko mana a ba wanda aka cakuɗa, nonon da yake an cire masa mai, shine makhdiha, nonon da aka cire wa mai, ko yana da sunansa da Hausa amma gaskiya ban sani ko kuma na manta, amma shi makhdiha nonon da aka cire wa mai. Wa mazqiha, da kuma tsala, nonon da aka cakuɗa shi da ruwa. Yace Allah ka sanya musu albarka a ciki gaba ɗaya. Kaga waɗannan sun samu addu'a, Allahumma barik lahum fi madiha wa makhdiha wa mazqiha, Allah ka sanya musu albarka a cikin dukkan nono, ma'ana duk wanda suka sha zai musu amfani, duk wanda suka yi kasuwanci suka sayar zai musu amfani, duk wanda suka yi amfani da shi wajen su busar da shi ya zama busasshen abin nan nono duk zai musu amfani, inda tunda Allah in ya amsa wannan addu'a din. Ka kenan malamai a nan kaga sai mu ci kenan ba laifi ba ne ashe ka sayar da nonon da ba shi da mai ko ka sayar da nonon da aka hada shi da ruwa. Abin da yake laifi shine kai shiru ka ki faɗa. Malam wannan kindirmo ne, ya ce a ba kindirmo ba ne wanda an hada shi da ruwa. Da Allah akwai mai a ciki? A'a, an cire ruwan, mai nono ne wanda aka ci an riga da an cire mai, shikenan wanda ya saya ya sani. Amma aka zo aka tambaye ka, ka riga da ka cire man ka sayar daban, nonon babu mai, aka tambaye ka kindirmo ne? A'a kindirmo ne wannan, ai ko ai ban ma taba taba shi, yanda aka abin nan din shi haka yake. Mutum ya saya kuma ya je gida ya ga ba ka cuce shi, wannan tadlis kenan. To wannan bai halatta ba a kasuwanci. Amma in dai mutum ya san abin da ya saya ka masa bayani shikenan, a wannan nonon tsala ne, shikenan ba buƙata. Kindirmo ne? A ba kindirmo ba ne, tsala ne. To wanda yake son tsala sai ya saya, domin wani lokaci wani yana son tsala ne, wani kuma yana son kindirmo, wani kuma yana son nonon da aka cire masa mai. Ka kowa akwai abin da yake buƙata, sai mutum ya yi bayani. Amma in ka sayar a matsayin nono mai kyau alhalin nonon da aka saka ruwa ne ko kuma nonon da aka cire masa mai ne, to kaga mutum ya yi ha'inci kenan. Don misali Fulani da suka san nono sosai ba ruwansu da tsala, ba ruwansu da nonon da aka cire masa mai, ba ruwansu da shi, don suna ganin ba shi da amfani. So akwai nonon ko dai su sha fresh wanda ba a jima da tatso shi, ko kuma wanda aka dafa, ko kuma wanda yake kindirmo yana haɗe da man shi, su da suka san nono. To in ka zo ka sai masa da nono ka ce masa wannan ai ba a cire mai ba, in ya je gida ya sani yana duba zai gane cewa an cire mai. To amma wasu lokaci masu da nono suna amfani da cewa ai wani bai san nono ba ya a sai mishi a haka. To kaga wannan ha'inci ne, mutum ya haka to akwai haram a cikin kasuwancinsa, Allah ya kare mu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ba asra'iha fi dathri, Allah ka tashi masu kiwon su, masu kiwon dabbobin su a cikin dukiya mai yawa, shine ad-dathr, dukiya mai yawa, ad-dathr al-malul kasir, ko dhahaba ahlud dusuri bil ujur, jam'in sa ne dusur ko. Wafdur lahu thamat, sannan ka buɗa masa daga arziki kaɗan ma. Wa barik lahum fil mali, kai musu albarka a cikin dukiyarsu, wal waladi, da kuma 'ya'ya. Gaskiya waɗannan sun more, waɗannan kabila manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan addu'a, sun more. Domin su da yawa ko Madina da kuke ganin ta karɓu addu'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Madina domin ya zo ya mayar da ita harami, sannan ya yi musu addu'a a cikin kwanan da suke awo, ya musu addu'a a abincinsu, ya musu addu'a a dabinansu, Allah kuma ya karɓa sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi wa Makka addu'a.
To saboda haka addu'ar annabawa in Allah ya karɓa a wuri, to shikenan, albarkan za ta bin wajen har abada kenan. Kaga sun waɗannan da za a je a san inda waɗannan suka rayu a yanzu, zaka same su suna da wannan abin da manzon Allah ya musu addu'a sallallahu alaihi wasallam, zaka same shi suna da shi har yanzu sallallahu alaihi wasallam. Sai a cikin wasiƙar yake ta man aqama salata, duk wanda ya tsayar da sallah, kana muslimin, wannan musulmi ne. Ma'ana wanda baya yin sallah ba za a kira shi musulmi ba. Ma'ana wanda man aqama salata, duk wanda ya tsayar da sallah yana yin ta kullun akan lokaci yanda ya kamata, to wannan shine cikakken musulmi. Akwai sabanin malami akan shin in mutum ya yarda da kalmar shahada, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma yana wasa da sallah, za a kira shi musulmi ko ba za a kira shi musulmi ba? Al-Imam Ahmad bin Hanbal dai a wajen shi ba za a kira mutum musulmi, saboda al'adul ladhi bainana wa bainahum as-salah, man tarakaha faqad kafar. Sauran malamai suna cewa a'a, kiran shi za a yi in dai ya ce sallar wajibi ce, kawai kasala ce yasa ba yi, to ba za a ce masa kafiri ba. To kaga dai abu ne mai hatsari. Salaf sun ce ba abin da sai ganin barinsa yayi kama da kafirci kaman mutum ya ringa wasa da sallah. Wa man ata zakata, duk wanda ya bayar da zakka, kana muhsinan, ya zama mutum wanda yake mai ihsani. Sai kita wa man shahida Allah ilaha illallah, a cikin wasiƙar dai duk wanda ya shaida babu an bauta da gaskiyar cancanta sai Allah, kana mukhlisan, wannan shine mai ikhlasi. Ma'ana yana da ikhlasi, ma'ana tauhidi ya zauna a cikin zuciyarsa. Mun gane? To kaga a nan akwai tunatarwa mai kyau cewa idan suna so su samu albarkan da ya roƙa musu, su kula da sallah, su kula da tauhidi, sannan kuma su kula da bayar da zakka. Ma'ana tozarta sallah ko tozarta zakka ko kuma wasa da tauhidi yana zama dalilin da Allah zai ƙwace ni'imar da yawa mutane. Kaman ishara ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu a cikin addu'ar da ya musu, kamar yana ce musu addu'an da na muku, in kuna so ku ci gaba da samun ni'imar ta, to ku kula da sallah, ku kula da tauhidin ku, sannan ku kula da bayar da zakka. Domin muka lura a cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musu addu'a, duka magana ce akan dukiya ai. To ita dukiya abin da ke zaunar da ita shine a fitar da haƙƙinta. Fitar da haƙƙinta shi yake nuna mutum ya gode wa Allah a aikace kenan, bayan ya faɗa a baki yana cewa alhamdulillah. Idan mutum kuma yana wasa baya fitar da haƙƙinta, to Allah zai ƙwace, za a ƙwace ni'imar dukiyar. Ba lallai ba ne zama ba shi da dukiyar a hannunsa, amma za a ƙwace ni'imar, a ƙwace albarkar, shi kenan sai kaga mutum yana cikin wahala, ba su suka sun kewaye shi, mutane suna ganin shi a cikin wadata da manya-manyan gidaje da kuɗaɗe, amma waɗanda suke masu abu ɗan kaɗan sun fi shi samun kwanciyar hankali. Wannan ma shi ma yana daga cikin ƙwace ni'ima ta dukiya. Wani lokaci kuma Allah ma ya ƙwace gaba ɗaya. So da yawa abin da ke sa a ƙwace ni'ima za ka samu wani abu ne daga cikin irin waɗannan da aka lissafa ana, kamar rashin ba da zakka ko kuma almubazzaranci ko wani abu makamancin haka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wasiƙar yake cewa lakum ya bani nahdin wada'i'u shirki wa wada'i'ul mulki la tultit fi zaka wa la tulid fil haya wa la tatathaqal anis sala. Ya ku bani nahd, kuna da wada'i'u shirki, ajiye ajiye nan da kuka yi zamanin kafin musulunci ya zo, kafin ku shiga musulunci, yana nan naku ne, ba hana ko ba za a ƙwace muku ba, ba za a ƙwace a sa a baitul malin musulmi ba. Wa wada'i'ul mulki, da kuma wato ainihin a ajiye ajiye na mulki yana nan, ba za a canja muku abin ku yanda yake ba, ma damar da bai ci karo da shari'a musulunci ba. La tultit fi zakka, kada ku hana zakka, ma'ana kada ku yi abin da zai sa ku hana zakka. Wala tulhid fil haya, sannan kada ku yi ilhadi a cikin rayuwa. Wala tatasaqal an sala, kada kuma ku yi nauyi ko kuma kasala da wato ainihin daga barin wato ainihin sallah. Ka duba ya musu addu'a, sannan kuma sai ya cike abin da nasihar cewa ga abin da ya kamata su kula da shi sallallahu alaihi wa sallam. Muna da lokaci ko? Wa kataba lahum fil wazifa al farida, ya rubuta musu kuma a cikin wato ainihin abin da ya shafi zakka, sai ke ce musu walakumul Farid, kuna da wato ainihin guzuma, guzuma taku ce, ba za mu karɓe ta a wajen zakka ba. Wal qarishu, da kuma dabba wanda take mai naƙuda tana da ciki taku ce, ba za mu karɓe ta a zakka ba. Ka adalci da musulunci kenan. Wa dhul inanir rukub, da kuma dabba wanda take da linzami da ake hawanta, ma'ana an riga da an horar da ita, ta saba tafiye-tafiye ko kuma yaƙe-yaƙe, ita ma muka zo karɓan zakka ba za mu karɓe ta ba, taku ce. Kaga wannan adalci ne na musulunci. Domin dabba wanda take wato ainihin a guzuma, ko kuma wato ainihin a dabbar da take tana da ciki, ko kuma dabbar da mai ita ya saba hawanta ya je yaƙi ko wani abu aka karɓe ta, kamar an rage masa daga cikin dukiyarsa ne. Wannan su ne ake kiransu da kara'imul amwal kenan, ko wasu daga cikinsu. Sannan kuna da wato ainihin kuna da alfuluwu addabis, Wato ainihin a dabbawa raƙumi wanda yake matashi, wanda yake goga dubushi, wanda yake yana yin noma ko kuma yana yin toma, irin mai tumbin nan, yana da ƙarfi, yana da abin da mai ake cewa, yana da kuzari, shi ma wato ainihin naku ne. La yumna usarhukum, sannan ba za a hana wato ainihin dabinanku ba, naku ne, ba za a yanke a hana ku su ba, naku ne, ba za a hana ku su ba. Ko kuma dabbobinku ƙanana ba za a hana ku su ba, wasu sun fassara shi da sarhu din. Wala yu'dad talhukum, sannan ba za a zo a yanke muku wato ainihin kayan noman ku ba, kamar bishiyoyin da kuke amfana da su, ba za a yanke muku su ba. Wala yubasu darrukum, sannan ba za a zo a kame muku dabbobin ku waɗanda suke masu nono ba, a riƙe muku, ba za a yi muku. Malam tudmirur ramaqa, muddin dai ba ku ɓoye munafurci a zukatanku ba. In aka kama ku da munafurci, to kuma fa za a iya canja wannan wato ainihin saɓanin. Munafurcin shine kamar ku haɗa baki da abokan gaban musulmai, ko kuma ku ci amana, ko kuma saɓa alkawari. Wa ta'kulur ribaqa, in kuka ci wato ainihin arribaq, wasu na cewa ana nufin riba ne da wannan abu, wasu suka ce ma'anar ribaqa shine riba. In kuka yi munafurci ko kuka saba alkawari ko kuma kuka zo kuna cin riba, to shikenan fa nan kuma wannan alkawarin zai iya sabawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan arramaka, arrabaqa, wasu kalmomi da ake amfani da su. Man aqarra, duk wanda ya tabbatar da wannan alkawari, falahul wafa, za a cika masa, falahul wafa'u bil ahdi, za a cika masa alkawari, wa zimmati, da alkawari din dai. In mutum ya cika wannan, to za a cika masa alkawari, gwamnatin musulunci za ta kare shi, za ta ba shi duk abin da yake buƙata na aminci. Wa man aba, duk wanda kuma ya ki ya saba wannan yarjejeniya da aka yi, fa alaihi arrabwa, ninninkawa ya tabbata a kansa. Ma'ana za a iya canja abin ya zama cewa wato ainihin za a karɓi sama da abin da yake karɓa ko na abu makamancin haka, ko sama da abin da yake bayarwa, domin ya zama uquba a gare shi, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu iya ci gaba ko za mu tsaya a gaban nan? Na'am. Sai ya ce wa min kitabihi, yana daga cikin littafin da ya rubuta wa Liwa'il bin Hujur, shi ma sarki ne a ƙasar Yemen, can ƙasar Hadramaut, Wa'il bin Hujur, ila al-aqyal al-abahila, zuwa ga wato ainihin a sarakuna waɗanda suke na abahila. Aqyal jam'in ne qil, ana kiransu da makoye da Hausa. Sarakuna na abahila, wal aura'il mashayib, da kuma wato ainihin al aura'il mashayib, wato ainihin shugabanni waɗanda suke masu ƙananan shekaru. Wa fi, sai ke ce musu, fitayati, a cikin raƙuma 40, shatun, akwai zakar, za ku ba da akuya guda ɗaya. Fitaya, ma'anar taya shi ne raƙuma 40 kenan. Kaga wani larabci wai tayati shatun. La muqawwaratul aliyat, ba mai wato ainihin taushin fata ba, shine muqayyaratul aliyat. Wala dinak, sannan ba mai wato ainihin abun nan ba, ba mai siririyar fata ba, sannan ba mai kiba-kiba ba, ita ce dinak. Wanto athabaja, sannan sai ke cewa ku bayar da wato ainihin zakka, ku bayar da zakka shine athabaja a nan. Wa fi suyubi, a cikin abin da kuka tsinta na binne-binne, al-khumus, za ku bayar da khumus. As-suyubi shine ar-rikaz, ka duba wani larabci a nan. Suyubi shine wato ainihin zakka. Wantu sabaja, ku bayar da tsaka-tsaki, afwan na manta, ku bayar da tsaka-tsaki a cikin dabbobin naku. Sannan wa fi suyubi, idan kuka tsinci binne-binnen zamanin jahiliya, al-khumus, za ku ba da khumusi. Suyub ma'anarsa shine ar-rikaz, kamar da aka saba a babin zakka a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana abin da ake nufi da suyubi shine mutanen da sun kasance, za ka ga mutum in yana da iyali, ya'ya da jikoki, in ya samu kuɗi ya ga ana cikin wadata, sai ya je ya samu rami, sai ya binne waɗansu dinarai ko gwalagwalai, ya binne su a inda ba wanda ya sani. Wata ran in ya ga ana cikin matsi, sai ya je tono, ya zo ya buƙata da tare da iyalinsa. To wani lokacin aka binne sai a manta, ba za a shiga cikin damuwan da za a nemi kuɗin ba, sai ka ga mutum ya rasu, 'ya'yan shi sun rasu, jikokinsa sun rasu, ko kuma bayan ya rasu a cikin 'ya'yansa ko jikokinsa wani yana gini sai ya ga dukiya kuma a cikin ƙasa, sunan shi rikaz. To wannan duk wanda ya tsinta nashi ne. Yanzu ba da ma 'ya'yan sauran su ce ai wannan ai na babanmu ne, tunda ba a san ma waye binne ba. Yanzu amma a musulunce mutum zai bayar da khumusi, shine 1 over 5. Mutum sai ya ba da kaso 1 bisa 5 na wannan dukiyan a matsayin zakka, sauran ya zama nashi halaliyansa, wanda kuma har yanzu hukuncin haka ne. Idan ka je aka yi maka allocating, ka sai wani fili naka ne, ka biya komai da takardu da komai, ka zo kana gini, kawai garin haƙaƙe ko sai aka haƙo wasu gwalagwalai, naka ne. Yanzu hukuma ba ta da mata zo ta ce nata ne, ko wani ya zo ya ce nashi ne, ko wanda ya san maka da filin, a'a, naka ne.
Domin ba shi da evidence da cewa shine ya aji. Saboda haka abin da zaka bayar da 1/5 na wannan dukiya a matsayin khumusi kenan ko? Shine abin da manzo Allah ke cewa fir rikazi al khumus. To rikaz din shine as-suyubi a wannan larabcin, ma'ana wa fis suyubi al khumus. Wannan shahararren abu ne a babin zakka ko?
Hukuma na musulunci.
Na'am.
Hukuma na musulunci.
Na'am, ƙwarai da gaske, na'am. To ko a yanzu dai in mutum ya tsinci wannan a cikin gidansa ko a filin da ya mallaka ko gonan da ya mallaka, nashi ne. Idan ba hukumar da zaka ba, sai ka ba talakawa ko. Almuhim da kai da ka fitar da zakkar wannan dukiyar da Allah ya mallaka maka ba tare da ka sha wahala ba. Wa man zana, duk wanda ya zina, min bikrin, kaga maimakon a ce min a sa nunun, sai aka sa mimun da mimun. Wai mim kaga yana da nauyi ma a harshe, ma'ana daga cikin mutumin da bai taɓa yin aure ba. Kamata a ce min bikirin a larabci ko kuma ba bikir an fi faɗan shi ga mace ma, amma zaka ce duk mutumin da ya zina daga cikin wanda bai taɓa aure ba, fasquhu mi'a, a masa bulala 100. Maimakon fajliduhu mi'a aw idribuhu mi'a, fasquhu mi'a, a masa bulala 100. Wastawfiduhu ama, ku baƙwantar da shi shekara guda, ma'ana a kai a kore shi a kai shi garin da ba garin su yi shekara a can, ko a ɗaure shi shekara guda, wanda shi haka ne hukunci a musulunci ai ko. Wa man zana mim sayyibin, kaga larabcin su ko, mim su Wa'il bin Hujr kabilan su kenan, maimakon min sai ce mim. Duk wanda ya zina daga cikin wanda ya taba yin aure, sayyib bazawari kenan ko, fadarrijuhu, ku jefe shi, shine fadarrijuhu, ku jefe shi, bil abamimi, da duwatsu. Ka duba abamimi maimakon hijar. Ka gani wannan kalmomi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ringa amfani da su ga wasu kabilun da ba sa jin irin yaransa ko irin lahajarsa. Shine wa man zana mim sayyibin fadarrijuhu, ku jefe shi, bil adamimi, da tsakon ku ne ko duwar wasu, sorry. Wala tausima fi din, babu wani sojuna a cikin addini. Tausima ma'ana tausayi ko? Babu tausim shine ma'ana babu tausayawa, shine ka ringa son junanka, ai dan uwana ne, a'a, babu wannan a cikin addini. Kaga wai tausima shine wannan abinda Allah ya hana a cikin suratul Nur ko? Ko ce zaka ji tausayin wanda za a yi masa hukunci, kada kai wannan mutum kawai, tunda Allah ne hukunta shi kenan, a bar shi a hukunta shi. Idan an ce za a tausaya, to wata ran za a ki tsayar da haddin da Allah yake so akan wani. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko Fatima ce yarsa ta yi sata, in dai kuɗin ya kai a yanke hannu, zai yanke mata hannu. Karewa kenan. Domin wani ya yi sata ko wata ce ta yi sata, kafin a zartar masa da hukunci shine aka ce a je a roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bi ta hanyar Usama bin Zaid, manzon Allah yana ƙaunar shi. Usama ya zo yake yin bayani, sai manzon Allah yake ce masa, a tashfa'u fi haddi min hududillah, yanzu a cikin haddin Allah kake so kai kana neman ceto? To sai ce bari in gaya maka, ko Fatima bintu Muhammad ce ta yi wannan, ta ɗauki abin da ba nata ba, to sai na yanke mata hannu, sai na tsayar mata da haddi. To kaga an toshe babi na corruption kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wasa da wannan. Haka sahabbansa da suka biyo bayansa, duk inda aka ce an hana corruption to za a zauna lafiya. Amma in corruption ya fara shiga to al'amari ya ɓaci. Ko wancan da ya je karɓo zakka, Ibn Lutubiyya, sai mutanen kuma suka bashi kyauta, da ya dawo ya ce ga zakkar da na karɓo ya Rasulullah, wannan kuma sun bani. Manzon Allah ba sai da ya huɗu ba, sai da ya huɗu ba ya ce me yasa baka zauna a gidan mahaifiyarka ba aka baka? Ba aikin da muka baka ba ne muna biyan ka, dalilin shi ne aka baka, sai karɓi hadaya. Ma'ana haramun ne kenan ma'aikaci a bashi kuɗi a wani isani ake kira abun ko akan abin da kuma ana biyan sa albashi. Yanzu kuma an yi legalizing din shi ma a wasu wurare. Sai ya ce wa kullu muskirin haram, dukkan wani wato ainihin abin da ke sa maye haramun ne. Manzon Allah ya gaya musu. Kaga ƙarshe kenan, ba iya giya ba, duk abin da ke sa maye haramun ne. Shisha ne, kaga musulunci kenan. Kaga a baya an ce an bashi dunkulallun kalmomi. Kaga da ba a san shisha ba, ba a san su wane ne wane ne ba, duk wani abin da ke sa maye da ba a san shi ba, abubuwan da suke sawa a cikin Coca Cola ko Pepsi duk ba a san da su ba, amma an riga da an faɗi hukuncin su tun kafin su. Duk abin da ke sa maye haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaya musu. Saboda corruption, Sayyidina Umar ya hana gwamnoninsa su yi kasuwanci, ya hana su, ce muna biyan ku albashi, duk wanda muka ji yana sa hannun jari a ajin 'yan kasuwa, man Sayyidina Umar har bulala yake musu akan su tsaya su yi aikin su na hukuma da aka ba su, saboda kar a shigar da corruption. Wa Wa'il bin Hujr ya taraffal alal aqyal. Wa'il bin Hujr yana yin girman kai, inji manzon Allah ya faɗa, yana yin girman kai akan sauran sarakuna ƙanana da suke ƙarƙashin sa. Kaga ya taraffal ma'ana ya takabbar, haka sai aka kalmar sai aka ce ya taraffal alal aqyal, a bisa wasu wato ainihin kabilu na Larabawa. Time yayi ko? Muna da time? Saura minti 5.
Su bari mu karasa. Sai ce aina haza min kitabihi li Anas, ina wannan dangane da littafin da ya rubuta Anas bin Malik fi sadaqatil mashhura, dangane da zakka shahararriya. Akwai littafin da manzon Allah ya sa aka rubuta wa Anas bin Malik. Wasu malamai suka ce a sayyidina Abubakar, manzon Allah ya yi faɗa ne, sayyidina Abubakar shi ya rubuta ya zartar. Lamma kana haula'i ala hadha al-hadd, yayin da waɗannan suka kasance a bisa wannan matsayi, wa balagatuhum, balagar su ala hadha an-namad, a bisa wannan yanayi, wa aktsaru istimalihim hadhihi al-alfaz, amfanin su duk amfanin magana su irin waɗannan lafazan ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ista'malaha ma'ahum, sai musu yayi amfani tare da su da wannan lafazan da kalmomin, li yubayyana lin-nasi, domin ya bayyana wa mutane ma nuzila ilayhim, abin da aka saukar musu, wal yuhaddisa an-nas, domin yi wa mutane magana bima ya'lamun, da abin da suka sani, sallallahu alaihi wasallam, kawai dan ya musu magana da abin da suka sani. Wa ka qawlihi fi hadisi Atiyat as-Sa'di, wannan kaman faɗin sa ne a cikin hadisin Atiyat as-Sa'di, fa innal yadal ulya hiya al-munfiya wal yada sufla hiya al-munta. Ka gane? Domin hannu wanda yake mafi ɗaukaka shine hannun da yake bayar, muntiya ma'ana munfiqa, wal yada sufla kaskantaccen hannu, hiya al-munta ita ce wanda ake bata. Ka gani hadisin can shahararre ko, al yadal ulya khairu min yadi sufla, ko al yadal ulya hiya al munfiqa wal yada sufla hiya sa'ila, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kaga larabcin hadisin ya sayi Muslim haka ya shahara ko? To amma kaga a nan sai aka faɗe shi da wani lafazi, aka ce al yadal ulya hiya al muntiya wal yada sufla hiya al munta. Duk dai manzon Allah sallallahu alaihi yana zargin tambaya, ma'ana kada musulmi ya zama mai roƙon mutane. Duk inda kake sa ran wani ya baka, to mai bakan ya fi ka alkhairi, ko da kai malami ne shi jahili ne. Mai bayarwa in dai an zo maganan dukiya, to wanda yake bayarwa shi yake sama. Wannan ita ce maganan gaskiya, domin a encouraging din mutane su ma su nema, kada su ringa jira ana ba su. Manzon Allah haka sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai ce qala, sai ce fa kallamana rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana magana bi lughatina, da irin yaren mu, ya amfani da muntiya, ya amfani da munta. Wa qawlu fi hadisin al-Amiri, ya hadisin Amiri, hina sa'alahu, lokacin da ya tambaye shi, fa qala, ya tambayi manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sal anka, tambayi abin da kake so, ai sal amma shi ita. A larabcin da aka fi sani cewa za a yi sal amma shi ita, amma sai ce da shi sal anka. Wa hiya lughatu Bani Amir, wannan lugha ce ta Banu Amir. To kaga a nan ga wata gaba, bar mu tsaya a nan. Yanzu za a zo sati mai zuwa alqadi zai fara mana magana kuma akan larabcin da muka sani, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ringa sarrafa shi, kuma larabcin da aka fi sanin ma yanda ya ringa sarrafa shi, yana faɗan kalmomi dunkulallu yan ƙanana amma suna da ma'ana mai faɗi mai yawa, sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, ka haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Wanda muka yi kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi ko bincike, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, kada ka kama mu da shi. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah abin da ake fama da shi na tsadan abubuwa da fargaba, Allah subhanahu wataala muna roƙonka ka amintar da mu, ka sauka mana da arzikinka, ka sauka mana da alkhairinka ya Allah, kai kaɗai ne mai azurtawa, Allah ka azurta mu. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka sanya albarka a cikin dukkanin al'amuran mu. Allah ka amsa dukkanin bukatun mu wanda muka tuna da wanda muka manta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa iyyakum shakka.